In ba kunya da ƙasƙanci ba a nan rayuwar duniya. Yau rayuwar duniya akwai abin da ya fi ƙasƙanci wasu mallamai ko wani mallami ya hito da wata magana daga Annabi a yi ca a ƙaryata ta, kuma matasa ɗalibai na karatu su taso su gane ashe wani mallam wani maƙaryaci na, ashe mallam wani maƙaryaci na. Yanzu kun san kunyar da malaman Sokoto suka jiya. Don haka kullum ina jinjina ma malaman sunna na Kano. In matsala ta aƙida ta taho, duk wani abu da an na wasu ƴan bambance-bambance da a tsakanin su ajewa suka yi, su goya ma aƙida nan ba ko faɗi ko daga cikinsu. To mu abin da mun ka rasa Sokoto kenan. Saboda malaman sunna Sokoto munafukan Allah ne. Haɗa kai suka yi da 'yan bid'a don a ci mutuncin malamin sunna. Maja suke yi. Su haɗe da 'yan bid'a a yaƙi ahlus sunna, a ci mutuncin ahlus sunna. Wallahi duk abin da kuka ga 'yan bid'a suna yi muna da sarakunan gargajiya, wallahi akwai malaman sunna waɗanda a tare da su. Mutum da aka yi da su aka yi. Da su ake yi. Su ke ba da shawarar ga yadda ya kamata a yi, wai a yi ma ahlus sunna ɗan uwansu. Kuma da ɗan bid'a za su zauna. Ɗan bid'a. Wanga da yake in ya samu nasara a kanka kai, in kai ahlus sunna yake, gani yake yana iya yanka ka. Wai shine zaka haɗa kai da shi wai a ci mutuncin ahlus sunna ɗan uwanka kamar yadda kake da'awar sunna ɗin. Don ya zan da'awa ta ƙarya. Don ko in da'awa ta gaskiya ce, ahlus sunna wal jama'a, menene ma'anar jama'a? Haɗin kai. Ahlus sunna waɗanda an bisa ga sunna, wal jama'a ai al ijtima', waɗanda suke masu haɗin kai. Haɗin kai da ahlus sunna ɗan uwanka shi a zaman ka ahlus sunna wal jama'a, ba ka zan daban ba, ka hita daga cikin ahlus sunna ba, ka zan shazi ba, ko ka hita daga cikin ahlus sunna ka faɗa cikin yan bid'a. Ga ra'ayi kaza kana tare da ahlus sunna, amma ga kaza baka tare da ahlus sunna, tare da yan bid'a kake. Ai muna ganin matsalolin azumi da muka ta fama da su, ai muna ganin tare da yan bid'a suke haɗa kai. Sharrukan da suka yi mana tare da yan bid'a ake. Yanzu muhi kaskanci kamar malamin sunna ya tahi majalisar sarkin gargajiya, a zauna ana mitin da shi, wai yaya za a yi mafuwa ne sun haɗi hadisin Annabi, ya za a yi musu? In su waɗannan sarakunan na gargajiya da waɗannan malaman yan bid'a in ba su san hadisin Annabi na ba, wallahi kai ka san hadisin Annabi na. Amma da kai za a yi ƙulle-ƙulle ya za a yi ma wannan da ya faɗi hadisin kuma na Annabi ne, kai ka sani. In shi sarkin gargajiya jahili ne, ai kai ba jahili na ba. In sarkin gargajiya bai san addini ba, ai kai ka san addini. In sarkin gargajiya bai san sunnar Annabi ba, ai kai ka san ta. Yaushe za ka haɗa kai da sarkin gargajiya da 'yan bid'a don a yaƙi ahlus sunna ɗan wanga? Ai lalacin ka ya kai inda ya kai. Wallahi ka kai iyaka ga lalaci kuma ka ƙasƙanta. Don haka babu abin da a sakamakon duk masu yin haka nan illa khizyun fil hayatid dunya, in ba kunya a rayuwar duniya ba. Yau akwai abin da ya kunya kamar a ce wata sunna ta an ka faɗi, duk malaman Sakkwato sun ka kasa raddi akan ta. Wai area boys shi zai wakilce su, shi zai yi musu raddi. Area boys yau shi a jagoran malaman Sakkwato. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wai yau wai dan area boys mai shan daga, mai shan ƙwayoyi na ɓadda hankali, shi zai hito yana mashalo a matsayin malaman Sakkwato. Kai malaman Sakkwato, kun ji kunya. Ahlus sunnan Sokoto, malaman Sokoto da ahlus sunnan da sun ka haɗa kai da yan bid'a cikin malaman Sokoto, sun ka wakiltar da area boy wakilce su, shi ka yi a madadin su, da yawun su yake magana.
Waɗannan wallahi kun san mallaman, kun ji kunya kuma kun ƙasƙanta. Abinda Allah ya faɗi game da ku ya tabbata. Fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Abu na biyu, Allah adda saura shi yasa yadda zai yi. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. In kuma ba tuba kun kai ba, wagga ta biyu za ta tabbata akan ku. Wa yawmal qiyamati, ranar alqiyama, yuradduna, za a mai da su, ila ashaddil azab, zuwa ga mai tsananin azaba, wutar jahannama. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Don Allah ba rabu karanne ne ba. Ku ga cewa wai kamar Allah bai sani ba. Wallahi Allah ba rabu kana yake ba. Allah bai mantuwa, bai shagala. Duk abin da kuka yi, wallahi Allah na ga. Tsugunne tsugunne nan da kai Ahlus sunna, kai Ahlus sunna, ka ji kunya. Tsugunne tsugunnen nan da kai fa, Allah na nan na ganin ka. Mala'iku Allah suna nan suna ɗaukar ka, suna ɗaukar maganganunka. In kana can ma ka ba da shawara baka zo ba, don akwai munafukan malaman da in an ka kira irin wannan taron ga a ce an gane su ba su zuwa, amma suna ba da nasu shawarori ga wanda za a yi. Waɗannan duk Allah yana nan yana ganin su. Wallahi duk Allah na ganin ku. Kai munafikin mallamin da ka ɓoye kana da awar sunna, amma kai ka ba da shawara ga yadda za a yi ma'alu suna dan wanka, wallahi Allah na ganin ka. Kuma kunya za ka ji, kunya kuma ka riga ka ji ta. Don waɗanda ka goya ma baya ba su yi nasara ba. ‘Yan bid'a goya ma baya da sarakunan gargajiya su ka goya ma baya, to ba su yi nasara ba. Me rage gare ka? Wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab, shi ɗaya rage gare ka. Wannan shi ko shi Allah ya sani za ka kai gare shi ko ba za ka kai ba, ko Allah zai sa ka tuba kamin ka mutu ka yi imani da duk hadisan annabi. Wannan Allah shi ya sani. Kuma Allah ya san zai za ka doge akan kayarce ma wasu hadisan annabi kana musu su, duk Allah shi ya sani. Don haka ko ka cimma wanga matsayin na biyu ko ka cin mishi, shi dai wannan na farkon ka riga ka cin mishi, ka zo tsamo tsamo ciki. Wa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun. To ga ta tabbata gare ka. Ku malaman Sokoto, wannan ya tabbata akan ku. Yau wai a ce ba ku iya cewa komi a kawo hadisin annabi ba ku yadda da shi ba, ku yi musun shi, amma ba ku iya hitowa sai dai ku wakilta area boys ya yi magana a madadinku. Duk abin da kuka je wannan area boys yana faɗi da yawon ainihin malaman Sokoto yake faɗi, da yawon majalisar sarkin gargajiya yake faɗi. Hasili ma kun san abin da ya faru. Ya yi kaɗan mu yi magana akan shi. In kun ji muna magana akan shi, mu ba shi muka nuhi ba. Qatilu a'immatul kufri fa innahu la aymana lahum. Su waɗannan da suka tura shi, su muke magana akan su ai. In kun ji mu ambace su, ba da shi muke ba, bai isa mu ambace shi ba. Amma wa ya turo shi? Akwai sarkin gargajiyar da yana fa gidan yari da laihin kashin kaiwa, laihin kashe kashewa. An ka zo shi ya ba da suna ne ya ce a yi mai afuwa cikin zakkar da ake hiddawa, shi yasa ga an hito da shi. Sarkin gargajiya ya ba da shi. Shi sarkin gargajiya ya ba da sunan shi cikin waɗanda za a yi ma afuwa. Wai shi ɗai ya ba da suna ne, shi ɗai ya kaso a afuwa shi. Saboda hito ya ci gaba da kace kashen mutane. Ya hito ya yi mai faɗa da maƙiya ne. Ya yi mai yaƙi da ahlus sunna, zai mai yaƙi. Shi an makami ne, shi an rundunar shi. Rundunar ka ta zai rundunar banza. Da ka yi mai tsaye zo wurin nan, wallahi inda ya zo wurin nan da tayar da hankali, wallahi sai dai uwa ta in tana da sauran haihuwa ta haihuwa ne. In dai tana da sauran haihuwa, in ba ta gama haihuwa ba, to sai dai ta haihuwa ne, shi kan wallahi ba shi ba. Kuma mu barazanar da aka yi, an ce an yi ma 'yan shi'a barazana, lalle an yi ma 'yan shi'a barazana, barazana kuma ta ci su.
Kuma an yi wani mallamin sunna shi ma da ya faɗi irin wanga hadisin na ya karanta, hadisin na ya karanta. ‘Yan bid'a suka yi gayya har gida ne, ‘yan bid'a suka tahi Sahaba Santa, sun ka zo suka rurusa kayayyaki, suka ga jehe-jehe. Wallahi lashe-lashen da aka yi mazuma ba awa gallashi. Mu wallahi wannan shigantaka ba ta kawo gare mu ba. Wallahi dorar da ka kawo gare mu, wallahi kana kwammace baka zo ba, ko uwarka ta kwammace inda ma baka zo ba, don ba da na sani za ka yi ba, don kai gamawa za a yi da kai. Kai mu wallahi wanga addini bakin rai mun ka ɗauke shi ba. Kun san bakin rai? Wallahi da a mutu da ai rai, mu game da wanga addini duk ɗaya mun ka ɗauka. Mutuwan mu yanzu, wallahi mu ba mu gudun mutuwa ta zo muna yanzu in dai akan addinin gana. Mu abin bakin cikin mu, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mu abin bakin cikin mu, mu sake sunna annabi mu mutu ba akan da ba. Mu shi ɗaya muka bakin ciki akan shi. Amma wallahi ba mutuwa akan sunna ba. Mutuwa akan sunna kan maraba da ita. Allah ya kawo ta mu mutu akan sunna. Barin sunna muka gudu. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga babbar sunna annabi don magana kowa. Ma kuntu tarikan shay'an kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi, wa inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an aziga. Lam aku ada sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallam liqawli ahadin minan nas. Mu abin da muke so mu kasance kenan. Magana kowa, kowa, ba wai banda wani banda wani ba, ta kowa. Ni gare ka, alkebba gare ka, yunifon gare ka, ɗamara gare ka, shugaban siyasa kake, ɗan siyasa ne, mai kuɗi ne, menene kai, uwa kake ko uba, mu wallahi abin da an buƙatar mu, magana kowa ba ta juyar da mu daga magana annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai annabi ya faɗi, to wallahi an ƙare, ta ƙare. Sai dai in ba mu gani ba, sai dai in ba mu gane ta ba. Wallahi da mun gane ta, in kan kana ɓarewa faɗin ta za mu yi. Kuma yadda annabi ya faɗe ta haka za mu faɗin ta, ba mu yi mata kwaskwarima, ba mu yi ma hadisi annabi kwaskwarima. Haka nan yadda annabi ya faɗe shi, kuma a sahabban da sun ka karɓe shi daga annabi sun ka bar shi haka nan, tabi'ina sun karɓa ga sahabbai sun bar shi haka nan, atba'u tabi'ina sun karɓa daga tabi'ina sun bar shi haka nan, har ya kawo gare mu haka nan, to haka nan za mu haɗe shi, babu wani gyara da za mu yi mai. Babu gyara ga hadisin annabi, gyararre ne ya zo. Inda akwai gyara ko cewa akwai wata fahimta, to waɗanda suka karɓa daga bakin annabi ɗin su za su yi. To ga wanda ya karɓa daga bakin annabi ya bar abu haka nan, kai kuma baka barin shi haka nan, don mi? Don kauɗi da shi ciki, don ɗaya sun kaɓatar da mutane. To waɗannan maganganun mu wancan ɗan area boys bai isa mu yi magana akan shi ba. Kun san bai isa ba, babu buƙatar mu yi magana akan shi. Amma in mun yi magana, su waɗanda suka turo shi sun san da su muke, sun san ba tashi ta ba, tasu ta, da su muke. Shugabanninsu da su muke. Wata daba wadda aka yi don a yi haɗa da Ahlus sunna, kuma waɗannan sarakunan na gargajiya suna ba su kuɗin shan daga, mallaman na gargajiya suna ba su kuɗin shan daga. Wallahi mu ɗan daga bakin ciyan mu yake gare mu. Mu da muka sha ruwan aƙida, in za mu yi da aƙida muka yi, ana haɗa mu da ɗan daga. Baraden sunna ana haɗa su da baraden daga. Baraden daga na ba baraden sunna ba. Baraden sunna na haɗa da sunna annabi. To baraden daga na. Kuma da ganin ɗan daga ka san wanga ɗan daga na, ko bai magana ba. Wa ka ba su dagar? Shugabannin nasu ka ba su daga. Sarakunan nan na gargajiya suka ba su daga. Mallaman nan na gargajiya suke ba su daga. Kuma suke ce musu ga yadda za su yi.
Yace wa tukhbiruna bi annahu mab'uthun wa tasifunahu bi sifatihi. Fa qala Salam bin Mishkam akhu Bani Nadir, wani daga cikin ɗan uwan Yahudawa Bani Nadir, yace wai ma ja'ana bi shay'in na'rifuhu, wanga Muhammadun bai zo muna da komi wanda mun ka sani ba. Duk abin da muka karanta cikin Attaura game da shi, to bai zo muna da shi ba, don haka ba shi na ba. Wa ma huwa billazi kunna nazkuru lakum, don haka ba shi ne wanda muka ambatan muku ba. Mun gani a cikin Attaura ga sifatai ga sifatai, to ba shi na ba, ba shi ba ne. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya sabakar da wannan aya min qaulihim, saboda maganarsu. Allah ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'anatullahi 'alal kadhibin, 'alal kafirin. Kaga magana ta kare ko? Sun yi balulluɓa, wai musulmi waɗanda suka karɓi annabi suka yi shi za su a balulluɓa. Allah ce to walamma ja'ahum kitabun, lokacin da wani irin littafi mai girma ya zo musu, min indillahi, daga wurin Allah. Wani littafi kenan? Alquran. Lokacin da Qur'ani ya zo musu daga Allah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka zauka mai, musaddiqun, mai gaskantawa ne, lima ma'ahum, ga abin da a tare da su. Kuma Qur'anin bai bambanta da abin da a cikin Attaura ba. Yadda Attaura ta yi bayani game da sifofin annabi, haka Qur'ani ya yi bayani. Bai ƙaryata Attaura ba, bai saba ma Attaura ba, bai saba ma littafinsu ba. A to yanzu da littafin Bukhari da awurinmu da littafin Muslim da awurinmu, bambanci gare da littafin Muslim da awurin ɗan bid'a? Ba guda ba ne. Amma mu karanta hadisi cikin Sahih Muslim, cikin Abu Dawuda, cikin Nasa'i, cikin Bukhari, cikin littafan sunna, waɗanda su waɗannan littafan suna da su. Abinda a cikin littafin da muka karanta bai saba ma abinda a littafin da a gidajensu ba. In ko ba haka na ba, su hito da Musulun da gidajensu a ajin wanda a wurinmu, a zo a karanta Sahihu Muslim ɗin wanda sun ka ɗauko da gidajensu, a gani wagga maganar da muka faɗi babu ta cikin Sahihu Muslim ɗin da a gidajensu. Guda ta ko ba guda ba ce? Musaddiqun lima ma'ahu, yana mai gaskanta abin da ke tare da su. Littafan da an wurinmu ai ba su saba ma abin da an littafan da a wurinsu ba. Littafan da an wurinsu na hadisai ai ba su saba ma littafan da hadisan da muke karantawa ba, ai ba su saba musu ba. Amma kuma wa kanu min qablu, sun kasance can da kamin littafin ya zo, kamin annabin ya zo, yastaftihuna alal ladina kafaru, suna neman nasara ga Allah, Allah ya ba su nasara akan kafurai, cewa da kafuran Larabawa Ausu da Khazraj masu bautar gumaka, mushrikai. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, lokacin da abin da sun ka sani ya zo musu sai suka kafirce mishi, sai suka kafirce, sai suka karyata, ai ba shi na ba. Allah ce kai, fala'anatullahi alal kafirin, kai kafirai, la'ana Allah dai ta tabbata akan kafirai. Allah dai ya la'ani kafiri. To wagga la'ana ita ta annan bai da su, ashe ko duk wanda Allah ya la'ana, yaushe la'anan nan take rabuwa da shi? Ba ta rabuwa da shi. Don haka duk wanda ka ɓoye magana Allah ko ta annabi, wannan ita ce ƙarshe ne kunya. Radda duk aka gano ta shi ya kunyata. Za a kai lokacin da ko ɗiyanka ba su bin ka, sai dai su bi mu, don mu a tare da hadisan annabi, kai ko ƙarya kake ƙoƙari. Yanzu ba ku gani akwai waɗannan da annan suna faɗa da mu, malamai tukuru suke faɗa da mu, amma lokacin duk da an ka tashi ɗauka azumi, in muka faɗi cewa an ga wata, Sallah ta zo muka faɗi an ga watan sallah, don nan za su kwaso su zo mu su yi idi tare da mu. Ɗiyansu na kuma. Da ɗiyansu da matansu duk tare da su muka azumi, tare da su muka sallah. An gama azumi, kai ɗan 30 kana nan kana ƙisa, ɗiyanka su rego su yi dariya. Baba na tana wahala. Baki ya bushe. Su sha ruwansu, su ci abincinsu. Suna kallon baba ɗan wahala. Wanga azumi sun san ba azumin Allah na ya kai ba. Na Allah ya ƙare jiya. An ga wata jiya 29 jiya an ga wata. Yau wanga azumin ba na Allah na aka yi ba. Wani ka buƙata a yi mai. Don haka baba ɗan wahala yana can yana azumin da ba na Allah ba. Muka ba za mu yi ba. Akwai su ko ba su? Mun san su. Akwai su, mun san su. Muna roƙon Allah ya ƙara ba mu nasara a kansu. Allah ya ƙara taimakon sunnan manzonka. Allah ka taimaki sunnan manzonka, taimaki mabiya sunnan manzonka. Allah, waɗannan da suka yi tsaye sai sun yi faɗa da sunnarka, su yi faɗa da hadisanka, da hadisan manzonka. Allah, muna roƙonka, Allah ka aza mu a kansu. Allah ka ba mu nasara a kansu. Allah ka ƙasƙastar da su yadda suke neman su ƙasƙastar da mabiya sunnan annabinka. Ya Allah, ka mai da ƙasƙancin nan gare su. Duk wanda ka biyan mu da baƙan manufa, Allah ka mai da baƙan manufan nan gare su. Allah ka mai da su kamar ba a yi su ba. Yanzu ai kuna dubi cewa akwai malaman da can sun yi ta mai faɗa da mu, yanzu ko labarin su kuna ji? Kamar babu su, kamar ba a yi su ba. Gaskiya ɗaya ka dogewa, ita ɗai. Wallahi duk rigimar ƙarya wacewa ta kai ta yi kamar ba a yi ba. Allah dai ya tabbatar da mu akan sunna. Mu abinda muke roƙo kenan. Kuma Allah ya kashe mu akan sunna. Allah ya tabbatar da mu tare da mabiyan sunna, ka tayar da mu tare da su. A nan za mu tsaya insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.